Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Bayan mun gama bayani kan banki a taƙaice, akwai abu guda da muka manta ban faɗa ba a banki, shine dukiyar banki. Idan dukiyar ta kasance ba ta mutane ba ce, dukiyar daula ce, wasu malamai suna cewa dukiya ce ta majhulul malik, tana da hukuncin dukiyar da ba san me ita ba. Wasu kuma suna cewa a tana da hukuncin dukiya ne na ma'alul malik, an san da me, an san me ita. Wannan kowane mutum ya bi mujtahidinsa, saboda hukunce hukunce sukan saba gaskiya. A ga idan ma'alumul malik ce, dukiya ce ta wanda yake an san me ita, tana da hukunce hukunce masu tsanani sosai. Amma idan dukiya ce wacce ba a san me ita, majhulul malik ce, tana da hukunce hukunce masu sauƙi. Fa'idodi interest da ake bayarwa, cin riba daga ciki, mallakar dukiya din ma, da kuma yin sadaka da ita ga wanda ya mallaka, zai iya mallaka da sauransu, duk hukunci ne wanda yake na majhulul malik. Saboda haka lalle wannan matsala ce muhimmiya sosai, duk da ban buɗa ta ba sosai. Dukiya tana da kala-kala ne. Dukiyar da an san me ita ba san yawanta ba, dukiyar da an san me ita an san yawanta, dukiyar da ba a san yawanta ba an san me ita, da dukiyar da ba a san yawanta ba ba a san me ita ba. Wannan duk hukunce hukuncen su suna cancanja. So da haka idan dukiya ta kasance majhulul malik, tana da hukunce hukunce daban-daban. So da haka ko wanda mutum ya tambayi mujtahidinsa domin ya san dukiyarsa, dukiyar banki wani hukunci ne da ita, domin ya san da zai mu'amala da ita, kada ya je shin ya halatta ya ci ko bai halatta ya ci ba. Wannan matsala ta ta'allaka da sanin wayannan matsaloli ga mujtahidai. So da haka ala iyalin bahasi ne da bai kamata ba a buɗe shi, dan za su samu dama su yi ta cin dukiya ta wata hanya yadda suka ga dama. Ala iyalin ilimi kuma bai kamata ba a ɓoye shi a wani ɓangare, wannan muhimmi ne. Dukiyar daula da inshora da rance, wannan su da abin da muke son faɗa yanzu. Dukiyar daula, ya dukiyar daula take? Dukiyar daula ba ta da iyaka. A fatawar Said Khamenei, Allah ya tsawaita rayuwar shi, za mu ga yana cewa bai halatta ba mutum ya tasarrufi a dukiyar daula in ba iyakacin inda aka sanya mishi dokokin yin amfani da ita ba, kuma dole ta kasance daidai gwargwadon izinin da aka bashi, kuma dole ya kasance an yi masa izini. Hakanan a dukiyar daula bai halatta ba mutum ya guje bayar da haraji da sauransu. Idan aka sa shago ko wuta ko ruwa ko ma mai haraji, wajibi ne mutum ya bayar. Ba da kuɗin ruwa, kuɗin wuta, wajibi ne mutum ya bayar. Yana da hatsari mutum ya ki bayarwa, domin tasarrufinsa zai zama tasarrufi ne da haram, saboda lalata tattalin arzikin al'umma ne, lalata tsarin al'umma ne. Wannan yana da hatsari sosai. Lallai mutane su ringa biyan kuɗin ruwa, kuɗin wuta, hatta da titin aka sanya mishi haraji dole ka biya. Bai halatta ba ka zo da mota ka wuce toll gate ba tare ka biya ba. Mutane su kiyaye da tasarrufi da haram. Wannan dola musulma ce ko ba dola musulma, ko wace irin dola ce, wajibi ne ka biya. Wannan wani haƙƙi ne da yake kanka shaksan a kan kanka, wajibi ne ka ba da shi domin dagula tsarin al'umma kowane iri ne, matuƙar shi ne tsarin tafi da al'umma wanda ta rayuwarsa ta dogara ga shi. Musulmi ne ba musulmi ba, kowane wajibi ne mutum ya kiyaye. Kuma yarjejeniya ce ma ta nau'in zamantakewar al'umma da ya yadda ya zauna bisa doka, ko ƙasa ya je ya yadda ya zauna ƙasa bisa dokar ƙasa, to wajibi ne kiyaye wannan dokokin ƙasa. Shi yasa bai halatta ba amfani da su ta hanyar da bai halatta ba, ko hanyar da ba a halatta ba, ta hanyar barna ko ta hanyar ba wani barna da shi da sauransu. Misalin ruwa da lantarki da gas da telefon da sauransu na daula, dukkaninsu bai halatta mutum ya yi barnarsu. Da aka ajiye su a kamfani ko ma'aikata ko ofis, wajibi ne mutum amfani da su dai gurgudu. Ba zai yi ba ya ringa buga waya da wayar gwamnati yana amfanin kashin kansa a ciki. Wannan tasarrufi da cikin haram, rayuwar wasu gaba ɗaya tana cikin haramun ne. Wannan yana da hatsari sosai, a kiyaye sosai, a kiyaye. Mutumin da yake ofis ya kiyaye, kada ya sake ringa amfani da wannan abubuwan da ya ga dama. Wannan aiki ne wanda zai sa dole ya biya, ko da ko dole ba fa musulma ba ce. Kamar yadda Sayyid Khamenei ma amince Allah ya kara tsawon rayuwarsa, a cikin littafin suna cewa ko da ba dole ce musulma ba, wajibi ne kiyaye dokoki gaba ɗaya kaf da duk wani abu da zai tafi. Kamar dokar danja ta yi ja, wajibi ne mutum ya tsaya, ta yi kore, wajibi ne mutum ya ci gaba. Idan wannan ya kai zuwa ga Matukar lalata haka zai zama ya abin na tsari. Bana manta shekarar da je hutu, shekara ta wuce, na zo na tsaya a danja kusan ƙofar Dan Agundi. Wani na baya na hon yake cewa ai sun yadda a ja baya. Akwai wasu 'yan Karota suka ce ai in yi gaba ba komai. Na yi gaba, na wuce, na je can na tsaya hanyar da za ta hanyar wajen hanyar Shari'a da Zuwa inda ta rasu, inda ta karkasu. Abun mamaki, ban san irin yanayin Najeriya yadda wannan irin rashin tsari ya yawa ba. Sati mai zuwa na zo in sake wucewa wannan hanyar, exactly mutanen nan da suka ce in yi gaba, rannan kuma sai na yi gaba, sai suka tsayar da ni, wai dole sai an ci ni tara. Sai na yi mamaki, na ce to na zo wata rana na tsaya kun ce wani na hon a baya na, kun ce in ci gaba. Yau kuma na zo in wuce, har ma aka sa wani yellow fever ya shiga gaban mota kawai mu wuce, wannan Karota ya shiga ciki. Wannan bai dace ba gaskiya. Yana da kyau mu san dokoki. Idan doka ɗaya ce ta zama doka, ba zai ba ku rikita mutane ya zama to ba dokar tsayayya. Wannan abin da takaici sosai. A wani abin da yake sake ba da takaici shine nau'in ɗauka da zafi. Ba maki an shata layi, wani lokacin da ta danja ta yi danja ya riga ya haura wannan layin, sai su ce za su ci tara. Wannan ma bai dace ba. Matukar ba ya tsaya tsakiyar titi ba ne, ko da ya haura wannan layi, to baka da haƙƙi ka ce za ka ci tara. Ɗan Karota ne, yellow fever ne, ko ma wai ɗan sandan hanya ne, idan ya karɓi kuɗi a hannun wannan mutumin, ya sani ranar lahira yana da hisabi mai tsanani. Idan ya cutar da shi ma ya kai shi ofis aka zalunce shi, ya sani wannan kawai ya ishe shi babban bala'i a cikin kabari. Saboda haka a kiyaye. Mutane sun ɗauka aikin wasa ne, kamar yadda shi ma mai wucewa dole ya kiyaye. Na'am, idan mutum yana tsakiyar titi ta yi danja, to dole ya karasa. Amma idan bai je wannan layin ba ta yi danja, to dole ya tsaya saboda kiyaye tsarin al'umma. Wannan yana da muhimmanci mu san irin wannan abubuwa sosai. Dokoki dai gaba ɗaya da suka shafi tattalin arziki da ma ba tattalin arziki ba, wajibi ne mutum ya kiyaye su. Bayani na biyu shine inshora. Inshora shine wato ɓangare bc yarjejeniya akan za a ringa biyan wata hasara sakamakon wani kuɗi da za a ringa ajiyewa duk wata ko duk shekara daidai gwargwadon da suka yi tufaki. Wannan shi ma ya halatta a musulunci, ba shi da matsala. Dukkan wata inshora, har ta rayuwa, mutum inshora rayuwarsa ya ringa ajiye kuɗi ta yadda inda ya hatsarin mota ya mutu, to za a biya 'ya'yansa miliyan kaza. Kasuwanci ne, so da haka zai ringa ajiyewa, ya ringa ajiye kuɗi. Haka inshorar kamfaninsa, inshorar motarsa, inshorar gidansa. Idan da zai yi ma mutum inshorar duk komai nasa ya yi kyau in yana da yalwa hakan. Duk shekara zai biya ko duk wata zai biya, ya danganta da yarjejeniya da kamfani. Abin da kawai yake sharɗi shine ya zama a musulunci yana cewa wanda zai inshora ya zama yana da hankali, baligi, ba wawa ba ne, yana da zaɓi kuma yana da nufi. Wannan sharuɗa huɗu sun cika, zai iya yin inshorar rayuwarsa kamar yadda zai iya yin inshorar abin ɗinsa, dukiyarsa. So da haka da ya zarar ya samu asara, matuƙar kamar misali a ce in motarsa, in jirgin ruwansa ya nutse a ruwa, ko ya ƙone, ko aka sace motarsa, inshora matuƙar aka bincika aka tabbatar da cewa ba ya sakaci ba ne, to shikenan kamfanin inshora ya zama wajibi ya biya masa. Shi yasa dukkan wata inshora a musulunci ba ta da matsala, har ta rashin lafiya, har ta tsufa, har ta mutuwa. Yi inshora ya ringa ba da kuɗi tun yana saurayi akan cewa in yi tsufa su za su ɗauki nauyin rayuwarsa, shikenan. Ko in ya mutu su za su ɗauki takalifin rayuwa 'ya'yansa, shikenan. Wannan sharri ne zuwa wani shekaru ayyanannu har 'ya'yansa su gama jami'a misali, inshora kan wannan. Rance, bayani na uku shine rance. Wannan a taƙaice rance na daga cikin abin da Allah yake son masu ba da shi. Mutum ya ringa ba mutane rance idan yana da shi, wannan mustahabbi ne ba da rance. Kuma idan aka karɓa, sai kawai sharɗinsa shine ya zamanta wancan sharɗin hankali da sauransu da balaga da rashin wauta da zaɓi da nufi, shikenan. Wannan sharɗi ne am akan dukkan kasuwanci, suna ciki. Kowane kasuwanci yana da wannan sharuɗa. Wannan rancen yana iya zuwa na gaggawa, yana iya zuwa ba na gaggawa ba, yana iya zuwa cewa a ce gashi nan ba ajali, duk sanda ka samu ka bayar har ka mutu, in ka samu shikenan, baka samu ba shikenan. Wani rance ne wanda yake mai kama da kyauta, mai kama da bonus, tunda hannun mutum ya buɗe yake, in ma ya mutu bai bayar ba suka ce ba komai. Akwai kuma wanda yake a dole ya bayar, an shar'anta dole ya bayar, kuma an sa lokaci. Wani lokaci akan sa lokaci dogo, wani lokaci ana sa lokaci gajere. Wannan da muhimmi ne, ba zai ba muhimmi shine dole in lokaci ya biya matuƙa yana da shi. Sannan kuma su masu bashi rance bai halatta ba su nema lokacin da aka ce bayar bai yi ba.
Idan ya zama lokacin bayarwa ya zama ba da shi, dole a jinkirta masa har ya samu. Shi kuma dole tsakaninsa ga Allah ya ta ƙoƙari ya ga cewa ya biya wannan rance, domin nauyi ne gare shi a duniya, bakin ciki a duniya, nauyi a lahira. Wannan musiba ce babba. Rance ba ƙaramin musiba bace a lahira, domin yana iya jawo mutum ya jinkirin samun wasu abubuwa sai mai bashi rance ya yadda, ko a ɗiba daga ladansa ranar da mutum baya son ƙwayar zara na ladansa ya ragu. Akwai haɗari sosai rance. Saboda haka masu neman cin rancen da suka ga dama suna cewa bashi yana kisa ne, kamar yadda wani na yana cewa bashi yana kisa ne, mu ci bashi. Wannan wauta ce ba ƙarami ba. Babban muhimmi shine kuma kada ya zamanto akwai riba. Idan aka bashi rancen 10,000, 10,000 nan zai dawo da ita. Ƙara mishi wani kuɗi aka yana da hatsari, riba ce. Idan dam za a iya cewa zan baka rance da sharɗin za ka yi min aiki, wannan ba komai, ba riba ba ce. Yawwa, amma zan baka rance idan za ka dawo da shi, ka dawo da shi sama da haka, wannan yana da hatsari sosai. Sai dai musulunci ya kwadaitar da shi wanda ya karɓi rance zai zuwa da shi ya kawo da wani ƙari, wannan ba komai, ba bisa sharɗi ba. Ya rance 100,000 da zai dawo da shi sai dawo da 105,000, wannan halan ne. Kada mutane su ɗauka kamar riba ne idan ba a sharɗanta ba. Mustahabbi ne ma idan karanci kuɗi, idan za ka dawo da shi ka dawo da ɗan ƙari a sama, wannan mustahabbi ne a musulunci. Yawwa, a gane, saboda wasu su ɗauka haramun ne, ba haram ba ne. Na'am, idan ba musulmi ba ne karanta kuɗi kana iya sharɗanta masa cewa sai ka karɓi riba a kai, wannan musulunci ya zo da wannan, amma musulmi ba zai yi ba. Za ka ba shi 100,000 rance ka ce dole da sharɗin zai dawo da shi, zai dawo da 110,000, wannan ba musulmi ba ne ya halatta. Amma bai halatta ba wanda ba musulmi ya ɗora wa musulmi fifiko yana tattare da musulmi a dokokin da suka zo a kasuwanci na a rance a tsari. Haramun ne ƙara mudda da kuma ƙara kuɗi, wannan ma haramun ne. Ba riba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wato musulmi zai iya karɓar da yawa. Ba riba tsakanin miji da mata, yawa miji zai iya ba matarsa rance ce ta kawo, in za dawo da shi ta kawo 10 ƙari, haka ma mata. Ba riba tsakanin ɗa da uba, amma nan uba ne kawai zai iya karɓar ƙari. Uba ya ba ɗansa rancen miliyan 1 ya ce zai dawo da shi zai dawo 1,010,000, wannan ya halatta. Wannan ɓangare uku ba laifi cin riba a kansu a musulunci ya halatta, wannan ba matsala. Insha Allah bashi haka nan ma bashi za mu ga da rance da bashi kusan hukuncin su ɗaya, ba kuma jinkirin bai bashi ya ƙi biya da wuri haramun ne, bai halatta ba, zalunci ne. Idan yana da shi ma ya ƙi bayarwa dole a karɓa daga dukiyarsa ta ƙarfi, amma ba zai ba ana bin mutum rance a karɓi dukiyarsa ta asali. Yawa yana gidansa, motarsa ta hawa da sauransu, wannan bai halatta ba, banki ne ko ba banki ba ya karɓa ya sayar. Akwai wani zalunci a cikin bashi da ake yi, shine karɓar gidan mutum da yake rayuwa da motarsa a sayar da abubuwan da yake rayuwa da su, wannan a musulunci haramun ne. Wanda ke cin bashi abin da yake sama da larurar rayuwarsa ne kawai za a iya karbewa. Yana da gida uku, yau za a iya sai da gida biyu a biya bashi, amma gida ɗaya, na'am gida uku ma idan ya zama dole yana buƙatar su don rayuwarsa, to ko ɗaya ba za a iya sayarwa ba. Ya danganta da yare ne rayuwarsa da menene larura a rayuwarsa. Wani gida uku larura ne a rayuwarsa, wani gida ɗaya ne larura a rayuwarsa, ya danganta. Saboda haka a kiyaye wajen bankuna abin da suke na ba ruwansu da dokokin musulunci, amma ya zama dole mu faɗa musu gaskiya cewa lallai a musulunci haramun ne sai da abin da yake larura na rayuwar mutum kamar gidansa, motarsa da yake da sauransu domin biyan bashi. A nan zan takaita sosai dangane da wannan bayanai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.